Idan ka yi diba a cikin al'ummar da kake rayuwa a cikinsu, adadin mutanen da hawan jini ya nakasa rayuwarsu ba su da adadi, tun daga waɗanda suka samu mutuwar ɓarin jiki, bugawar zuciya, ciwon ƙoda ko makanta. Tabbas hawan jini larura ce mai haɗarin gaske. Babbar matsalar ta ma shine ba ta nuna kowane alama har sai lokacin da ta fara illata jikin mutum. Domin kare kanka daga wannan yanayi, kamar yadda hukumar United States Preventive Service Task Force suka gabatar, duk wanda ya kai shekara 18 wanda baya fama da hawan jini ya je a auna shi domin sanin matsayar shi. Ga manyan mutanen da suka kai shekara 40 ko waɗanda ke shan taba sigari ko waɗanda ke shan giya ko waɗanda ke fama da ciwon ƙoda ko ciwon suga, su je a auna su domin sanin matsayarsu. Sanin matsayinka da wuri zai taimaka sosai wajen rage ta'asar da wannan larura ka iya yi wa.